إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 8 ga watan shaharullahi al-muharram, shekara ta 1448 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 23 ko ga watan 6 shekara ta 2026. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmidhi, sannan muna nan a cikin abawabun nikahi ar Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau za mu tashi babi na 25, shine babu ma ja'a fi man yatazawwajul mar'ata thumma yudalliquha qabla an yadkhula biha, hal yatazawwaju ibnataha am la? Babi ne malam ya kero mana shi, babi ne da ya zo akan mutum ne ya auri mace sannan ya sake ta, amma fa kafin ta tare. Kalmar tarewa nan kafin ya jima'i da ita shine kafin ta tare. An ga amma an kulla aure fa, an gane, amma kuma sai kuma wani abin ya bujiro ce kai ya haƙura da auren nan ya sake ta, amma fa bai tare da ita ba, ai ma'ana bai jima'i da ita ba, shine tare wanda muke nufi. An gane, ba wai kurin bata tare a gidansa ba, amma ya laɓaɓa wata kila ya yi jima'i da ita. An gane, kafin da ya yi jima'i da ita, hal ya tazawwaju ibnataha, shin zai iya auren yarta amla, ko kuwa ba zai iya aure ba? Zai iya in dai yarta ce. Dan Allah ana ganewa da kyau ko? Yawwa, zai iya auren yarta ko ba zai iya auren yarta ba, shine za mu ji. Tunda bai tare da ita ba, sai ya ce to yanzu na koma kuma ya je ya nemi soyayya yarta kuma a aura ma yarta, a shar'ance ya halatta. Wataƙila ko ne a al'adance za ku ce bai kamata ba, ko ba haka ba ne? To shine za mu ji yanzu. Haddasana Qutayba qala haddasana Ibn Lahi'a, sai yasa isnadin bai inganta ba, amma ma'ana hadisin ta tabbata da ayoyin Alqur'ani, domin duk ayoyin Alqur'ani sun tabbatar da wannan maganar kamar da za mu ji a hadisin nan. Amma shi Ibn Lahi'a, an gane ko, shine dalilin shi wannan wanda zaka jawo layi ya sami ihtiladi ne sakamakon konewar littattafansa da suka yi. Ka san ihtiladi yana da sababi, eh, an gane, da dama wani tsufa ne yake kawo shi. An ce ihtiladi shine sai kaga karatun yana rikice mar. Shi baya koyar da karatu sai da littafi, ba shi da hadda. Duk hadisin da ya je koyo a rubuce rubuce su, idan ya zo zai koyar sai ya ce da ya ɗauko littafin, haddasana wani an wani an wani, ya koya maka. An gane, to sai littafin nan suka ƙone, suka ƙone, sai ya zama duk sanda zai kuma hadisin kuma zai faɗa ne da ran kaɗan hararowa ko da kansa, shi yasa ba a yarda da kwakwalwarsa ba. To shine dalili, Ibn Lahi'a kenan. Sai dai fa wani jakon hadisin sa kuma yana inganta, ma'ana qabala al-ihtiraqi ɗin nan, kafin littattafansa su ƙone, idan aka rawaito hadisi daga wajen sa ai sun inganta. Shine taqiqin da Albani yayi. Na ga Albani wannan taqiqin, ina fata an gane. To ana lura ne waɗanda suka rawaito a wajen sa bayan littattafansa sun ƙone ne ko kuwa kafin su ƙone ne. Idan kafin su ƙone ne, to sai a ce ruwa ta inganta. Ana kiyaye da kyau, dan za a ga wata an ce Ibn Lahi'a gaji an ce kuma wannan hadisin ya inganta. An kiyaye da kyau ko? Yawwa, to shine idan bayan ihtiraƙin ne, bayan sun ƙone ne, to shine ba su inganta ba kamar a nan din. An Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi anna an-nabiy qala, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ayyuma rajulin, duk mutumin da nakaha imra'atan, ya auri wata mace, fa dakhala biha, ya tare da ita, shine ma'ana yi jima'i da ita, kinaya ce. To fala yahillu lahu, baya halatta gare shi nikahu ibnatiha, ya auri yarta inda ya tare da ita, inda ya tare da ita, yana tarewa da ita, ma'ana yi jima'i da ita, sai ya sake ta, to haramun ne, ba zai auri yarta ba har abada ma kuwa. Wa in lam yakun dakhala biha fa, idan bai tare da ita ba fa, to shine maganar. Daman babun ai ce ma iqabala an yadkhula biha, kafin ya tare, ai kafin ya jima'i da ita. Idan wa in lam yakun dakhala biha, idan bai tare da ita ba, shine bai yi jima'i da ita ba, falyunkih ibnataha, zai yi auren yarta. Ai haka daman babin ya fita ko? Zai yi auren yarta in dai bai tare da ita ba, amma in ya tare da ita har abada ba zai aure yarta ba. Wa ayyuma rajulin, duk mutumin da nakaha imra'atan, ya auri mace, fa dakhala biha, ya tare da ita, aw lam yadkhul biha, ko bai tare da ita ban da daurin aure ne, To fala yahillu lahu, baya halatta gare shi nikahu ummiha, ya auri babarta. Kaji bambanci, akwai bambanci. Babarta, an gane, ya tare da ita, an ɗaura aure ne, bai tare da ita ba sai ya sake ta, to ba zai auri uwarta ba. Ta Allah ana ganewa? Amma idan uwar ce ya aura, an gane, idan bai tare da ita ba, ku gane bambancin abin, zai yi auren yarta. Idan ya tare da ita ba zai yi auren yarta ba. Amma nan idan uwa ce ya aura, don Allah ana ganewa da kyau ko? Ya ainihin tare da ita, mace ce, bai tare da ita ba, to ba zai yi auren uwarta ba har abada shi ba. Shine bambanci. Wannan hadisi duk da da'ifi ne, malam ma'anarsa ta tabbata kamar yadda malamai suka ce. Hadisin nan da'ifi ne saboda Abdullahi bin Lahi'a can da muka ji an ce Ibn Lahi'a din na sunansa Abdullahi bin Lahi'a. Akwai ayyuma guda biyar da suka fitar da wannan hadisin. Annan nabiyya, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ayyuma rajulin, duk mutumin da nakaha imra'atan, ya auri mace, fa dakhala biha, ai ma'ana jama'a, ai ya tare da ita, shine ma'ana yi jima'i da ita, to fala yahillu lahu, baya halatta gare shi nikahu ibnatiha, ya aure yarta. Wannan kuwa ya qaulihi ta'ala, wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna. Sai yasa da wannan ayar muka inganta wannan hadisin, ba da isnadin ba ne, saboda wata wannan ayar tana cewa wa raba'ibukum, an gane ku, da agololinku kenan, allati fi hujurikum, wanda suke ainihin wato dakunan ku, suke gaban ku, min nisa'ikum, na matayenku, allati dakhaltum bihinna, allati dakhaltum bihinna, wanda kuka tare da su, kuka yi jima'i da su. Wa in lam yakun dakhala biha, idan bai jima'i da ita ba, ga an can kurkuru Allah ya ce dakhaltum bihinna, da kuka tare da su, an gane, to ba za ku auri waɗannan 'ya'yan ba. Amma idan ba ku tare da su ba fa, shine wa in lam yakun dakhala biha falyankih ibnataha, zai yi auren yarta ba'da dalaqi ummiha, bayan ya saki babarta, amma da sharadi in bai tara da ita ba. In ko ya tara da ita, shikenan babu. An yi daura aure ne kuma wani bai bujuro ya sake ta, zai iya zuwa daga baya an Allah ya kaddara sun daidaita da yarta, aure yarta. An gane, Allah ya ce fa in lam takunu dakhaltum bihinna fa, ka gani, kaga da wannan ayoyin da muka inganta hadisin nan. Allah ya ce idan baku tare da su ba fa, kaga ya ce fala junaha alaikum, babu laifi ku aure su kenan. Kalmar fala junaha alaikum, babu laifi saboda baku tare da su ba. To waɗannan ayoyin su suka inganta mana hadisin nan. Dan Allah ana ganewa? Eh, amma inda lafazin Ibn Lahi'a ne, sai mu ce isnadin, in sai mu ce isnadin bai inganta ba, amma matanin ya inganta saboda ayoyin nan. Aw lam yadkhul biha, ko kuma a'a, wa ayyuma rajulin, duk mutumin da nakaha imra'atan, ya auri mace, fa dakhala biha, ya tare da ita, ai ma'ana ya kwanta da ita, aw lam yadkhul biha, ko bai kwanta da ita ba, to fala yahillu lahu, baya halatta gare shi nikahu ummiha, auren babarta. Shi ma li idlaqi qawlihi, shi ma da faɗin Allah subhanahu wataala ne da ya ce wa ummahatu nisaikum, da matayan, an gane, da iyayen matayanku. A nan wajen Allah sai ya idlaki, ma'ana bai ce dakhaltum bihinna ba aw lam yadkhul, an gane? Anan kawai sai ya ce wa ummahatu nisaikum. Sai yasa a nan ma kaji an ce dakhala biha aw lam yadkhul biha. Ya auri mace, an kulla aure ne, a'a, ko a'a, an gane, ya tare da ita ne ma, ya yi jima'i da ita, ko daura auren akai. To a nan wajen mutukar ainihin ya tare da ita, an daura ma aure, to ba zai auri uwarta ba har abada kuwa. Saboda me? Saboda Allah ya ce wa ummahatu nisaikum, an gane, da iyayen matayenku haramun ne ku aure su. Amma sai Allah ya saki karatun, bai ce dakhaltum bihinna ba aw lam yadkhul bihinna. Dan Allah ana ganewa? Bai ce kun tare da su ba ko ba ku tare da su ba. Sai yasa a nan kaje shi ma mai karatun ya ce dakhala biha aw lam yadkhul. To da waɗannan ayoyin da su aka inganta hadisin nan. Saboda haka yake ce ma'anar hadisin nan ta tabbata da ayoyin Alqur'ani, duk da kaji akwai Ibn Lahi'a a ciki. Ai kuna gane karatun ko? Allah ya ƙara ganar da mu. Malam yake cewa qala Abu Isa, babban malamin mu Abu Isa ya ce haza hadisin ko, wannan hadisi ne la yasuhu, baya inganta min iqbali isnadihi, ta ɓangaren isnadin sa. Saboda me? Wa inna ma rawahu Ibn Lahi'a, Ibn Lahi'a ne ya rawaito shi, wal Musanna bin Sabbahi, da Musanna bin Sabbahi, an Amr bin Shu'aib, daga Amr dan Shu'aib, wal Musanna ɗin nan bin Sabbahi wa Ibn Lahi'a ɗin nan yudha'afani fil hadisi, dukkan su an raunana su a ilimin hadisi. To kaji dalilin da yasa isnadin bai inganta ba. An gane ko? Duk su biyun yudha'afani, An raunana su fil hadisin hadisi, ai ma'ana da'ifai ne hadisi. Shi Ibn Lahi'a kun ji dalili, saboda littafansa ne da sauko ne. An gane da kyau ko? Malam ya ce wal amala ala hadha, amma kuma aiki yana kan wannan hadisin inda aksara ahli ilmi, a wajen mafi yawan malamai suna amfani suna aiki da wannan ma'anar hadisin suke aiki da shi, ba ruwansu da isnadi. Saboda me? Saboda ayoyin alqur'ani ne suka inganta shi. Ayoyin alqur'ani ne nan kuma. Qalu, ga abin da suka ce, idza tazawwaja ar-rajulu imra'atan, idan mutum ya auri mace, summa dallaqaha, sannan ya sake ta, qabala an yadkhula biha, kafin ya tare da ita, halalahu, ya halatta gare shi an yankiha ibnataha, yaje aure yarta, ya halatta. Amma wai za ta zawwarja ar-rajulu li ibnata, amma idan mutum ya auri yarta, ya auri ya aura, fadallaqaha, sai ya sake ta, qabala an yadkhula biha, kafin ya tare da ita, to lam yahilla lahu nikahu ummiha, baya halatta ya auri uwarta. Shine bambanci, baya halatta ya auri uwarta. Da Allah ana ganewa? Amma idan uwar ya aura fa, ina fa in ya tare da ita baya halatta ya auri yarta, in bai tare da ita ba zai auren yarta. Sabanin idan me, an gane, idan yar ya aura, idan yar ya aura ya tare da ita bai tare da ita ba, har abada ba zai auri uwarta ba. An gane, shine bambanci. Shi ma kaga sai ya ce liqaulillahi ta'ala, saboda faɗin Allah da ya ce wa ummahati nisaikum. Ya Allah ya ce haramun ne da ake juro matan da suka haramta gare mu mu mu'minai. Sai Allah ya ce da iyayen matayenku, iyayen matayenku sun zama iyayenku mala. An gane, sun zama surukanku, haramun ne ku aure su. Wa huwa qawlu Shafi'i, wannan shine abin da Imam Shafi'i ya tafi akai, wa Ahmad da Imam Ahmad, wa Ishaqa da Ishaqa bin Rahawayhi, manyan manyan malamai ne masu mazhaba. Malam qala al-jami'u fallahu anhu, bayan ya kawo sabanin malamai a nan sai ya ce alqawlu bi anna al-harama la yahillu la yuharrimu al-halala. Magana ce da aka ta yi a nan, faɗin cewa wai idan zina da ita yi, shine masalar da ya kero a nan din. Malam ya ce idan zina ce, mutum ne ya zina da mace, sai zai iya auren yarta ko zai iya auren uwarta? Ina fata an gane, ba aure ba ne, an gane. To shine nan malamai suka yi ta saɓani, wasu suka ce a'a ba zai aure ta ba, daidai yake da kamar aure. Ina fata an gane. Wasu suka ce a'a zai iya aurenta, kaza kaza. To shine dai aka yi ta kawo saɓanin. Shine malam bari mu kawo ƙarshen karatun. Malam ya ce alƙawlu bi anna alharama la yuharrimu alhalala, waɗanda suka ce haramun baya haramta halali, huwal arjahu indi, shi ya birin jaye a wajena. Shine abin da makaranta a risala ya ce cewa wala yuharrimu ko bizina halalun, haka Abu Zaidin ya faɗa, an gane, Abu Muhammad haka ya faɗa a cikin risala. Mun daɗe da wannan karatun, bana manta wani malami na, an gane, da ya koya mana ainihin risala, ce wala yuharrimu ko bizina halalun, haka zaka ya daga sauti, halalun. Ina fata an gane, haram baya ainihin haramta halali. Haram shine wannan karatun, bi anna al-harama haram la yuharrimu al-halala, baya halatta halali, huwa al-arjahu, shine mafi rinjaye Indiya wajena. Wannan kama qalahu Ibn Abbas, shine abin da Ibn Abbas ya tafi akai. Wa mala ilaihi Ibn Abdul Barri, Ibn Abdul Barri ma babban malami ne a fikin a malaman Malikiya, shi ma ya tafi akan wannan ra'ayi fi kalamihi al-akhiri, a zancensa na ƙarshe, liwuduhi hujjatihi, saboda bayyana hujjarsa. Fa inna Allaha, domin shi Ubangiji subhanahu wataala, harrama ummaz zawjati, ya haramta uwar mata ne, wa binta zawjati, na fata an gane, da ƴar mata, ala wajhihi, ta ɓangaren halali. Wal mar'atul mazaniyi, matar da aka yi zina da ita, laysa zawjatan, da Allah za ce mata aure? Dan Allah a shar'ance duk matar da mutum ya zina da zai ce mata aure ce? To don haka fala tuharramu ma halallahu ta'ala, ba za ta haramta abin da Allah ya halatta ba. Don haka idan mace suka je suka yi ta zina da ita, ya ta zina ta, ya ta wajo ko da ita, an gane, za ta iya yin istibra'i ya aure ta. Ina fata an gane. A'a, yayi ta zina da ita, yayi ta iskanci da ita, an gane ko? To daga baya kuma ya ga yatta, ga yatta nan a gefe guda, malam zai iya aurenta, zai iya auren yatta, an gane. Eh, wannan zinar da ya da wannan uwar, an gane, uwarta ce, ba za ta haramta mar yatta ba. A'a, zina da ya ta tayi da yatta ba za ta haramta mar auren uwarta ba.
Dan Allah ana gane, saboda ba aure ba ne, ba mata aure bace. Wannan ita ce magana ta furin jayi. Ina fata an gane. A fikihun Maliki amma shine abin da muke kai. Kamar yadda mai risala ya faɗa, ya ce wala yuharrimu bizina halalun. Ai ma'ana ainihin wato halali baya haramta bizina da zina. Shine wannan karatun. An gane, mutum ya ta zina da mace, to idan ya ga dama zai yi auren yarta. A'a, da atta yayi zinar, idan ya ga dama zai yi auren uwarta, ba haramun ba ne. Ina jin ka.
Amma ita kanta wacce aka yi lalata ta haramta ne saboda lalata wajen aure?
Ita ma bata haramta ba. Ba shi ne na faɗa ba? Ita ma wacce aka lalata da ita suka yi wajo ko ya halatta ya aure ta. Ka gane? Ina fatan an gane. Ita ya lalata da ita, daga baya sai ki tunanin zai aure ta, to sai ta istibra'i. Shi ka'ida sai ta istibra'i. Dan Allah ana ganewa? Ma'ana za ta yi wata guda a ga ta yi jini. A wata guda ne, ba sai ta yi wata uku ba. In ta yi wata guda jini ya bayyana, shikenan sai suka tafiya kuma su je su ƙara yin tasa tasai. Dan Allah ana ganewa? Shikenan sai a zo ya aure. Ai an gane, shine wala yuharrimu, duk ya ɗauka. Zina ba ta haramta halali, ba ta hana yayi zina da ita yayi wajo ko ya aure ta. An gane, amma sai ta istibra'i. Ba ta jini ba kawai ya ɗora a ɗaura aure. A lallai sai ta jini an tabbatar ba ta da ciki. Dan wannan zinar da suka yi, wata ila za a iya samun cikin shege. Ko ba haka ba ne ko? To shine istibra'i, amma jini ɗaya za ta yi. To sai kuma aka ce yayi ta iskanci da ita, to kuma yatta ta halatta ya aure ta. A'a, da yatta ya ta iskanci, ina fata an gane, ya halatta ya auri uwarta. Duk shine ma'anar karatun. A zinar ba matsala, ba matsala ko an samu da a tsakani mala. Ina fata an gane, wannan ɗan za a ajiye shi a gefe guda. Shi ɗan zina ne, illa saɓani tsakanin malamai, shin za a iya shigo da shi da jini ne ko da aure ne? Eh, da aure dai ake samun ɗa na halali, amma ba da zina ba. Wannan ɗan kawai ko da an samu ɗa, ɗan nan a ajiye shi gefe guda. Shi wannan ba ɗan halali ba ne. Wannan kuma a zo a yi aure a yi ta haifa ƴaƴaye na halali, shi kenan kawai malam. Babu ma ja'a fi man yudalliqu imra'atahu salafa fa yatazawwajuha akharu fa yudalliquha qabla an yadkhula biha. Shi za ta iya komawa wajen wancan mutumin? Za ta iya komawa? Ba za ta iya komawa ba in dai qabla an yadkhula biha ne. Babi ne da zai mana bayanin mutum ne ya saki matarsa saki uku, shine saki batti. Idan mutum ya saki matarsa saki uku, hatta tanki zaujan gairu aiko, ba za ta dawo wajensa ba. Shine fa yatazawwajuha akharu, ya sake ta saki uku, sai wani mutum ya je can ya aure ta. To amma kuma shi ma fa yudalliquha, sai ya sake ta qabala an yadkhula biha, kafin yayi jima'i da ita. Shin za ta iya komawa na farko? Ba za ta koma ba. Ba ta ko sai ta je ta karo na auren. Lallai sai an yi jima'i da ita duk wanda ya aure ta. Amma in dai bai jima'i da ita ba, ina fata an gane, kawai dai suna zaune ne, kuma sannan daga yin auren ya ga san ana irin wannan. Suna yin auren malam sai su kirkiro rigingimu, wasu take ta koma mijinta na farko, amma ba ta yadda ta ba shi haɗin kai yayi jima'i da ita ba. Sai ta je ta koma wajen wancan, dan wata ila ziga ta yake ma. An gane, kamar da za mu ji auren muhallalu wal muhallalu lahu, za mu ji nan gaba da Allah ana ganewa. Eh, to dole dole sai ya kwanta da ita, yayi jima'i da ita. Malamai suka ce in dai jima'i ta shikenan, ba lallai sai yayi intishari ba, ma'ana ba lallai sai yayi inzali ba, ba sai ya zubar da maniyi ba, amma a tabbatar ma'anar da ake nufi, an gane, farjinsa ya shiga cikin farjinta, azzakarinsa ya shiga cikin azzakarinta, shikenan. Daga nan ka an gane in ya sake ta shikenan, ta halatta ta koma wajen mijinta na farko akan abin da za a yi jawabi kenan. حدثنا ابن أبي عمر وإسحاق بن منصور قال, malaman sa kenan guda biyu. حدثنا سفيان بن عيينة, tabi'i ne, an gane, abokin Imam Malik ne, na sha gaya muku ai. Shi a Makka ya zauna, kuma shi Imam Malik yana Madina, duk tare suka rayu. An Zuhri, shine tabi'i din, daga babban malamin sa Imam Zuhri, duk sun ɗauko karatu a wajen sa. An Urwata, daga Urwata, shi ma babban tabi'i ne malam. Kaga ruwaya ta tabi'in an tabi'in mun samu a hadisin nan. Imam Zuhri tabi'i ne, Urwata za tabi'i ne, manya manya makuwa. Ana Aisha ta, daga sayyida Aisha, kala, ita ta ba mu labarin nan, tace ja'at imra'atu Rifa'atul Qurazi, matar Rifa'atul Qurazi ta zo ila Rasulillahi, wajen Annabi. Fa qalat, tace tambaya na zo ita ya annabin Allah, inni kuntu inda Rifa'ata, ni da matar Rifa'atu ce, fadan laƙani, sai ya sake ni, fa batta dalaki, kuma yayi ainihin wato saki batti, saki na yayi saki uku, shine ma'ana batti, sakin da bazan koma ba sai na yi wani aure. Ya sake ta daban, saki ɗaya daban, shine ake nufi. Ya ƙara sakin ta ɗaya daban, sannan ya ƙara sakin ta daban, wannan shine sunni. Amma sai guda ya ce na sake ki saki uku, Ina fata an gane. Shin wannan sakin shine takaddama a kansa, saki yayi ko kuwa a za a mai da shi ɗaya ne? Wasu suka ce saki yayi, wannan shine mafi rinjaye, mafi yawan malamai malam sun tafi kan haka. An gane, illa za a ce mar yayi bid'a, ya je istighfari, ya tubar wa Allah, ko kuma in shugaba inda gwamnati, an gane, ta addinin Allah, a hora shi, na ladabtar da shi saboda yayi abin da ba a so, yayi bid'a, amma fa saki yayi. Wannan shine abin da ya farin jayi gaskiyar magana. Da Allah ana ganewa, shine ma'ana saki batti. Fatazawwatu Abdurrahman bin Zabiri. Ku kiyaye, kar ku ce bin Ibn Zubairi. Ibn Zubairi in ka faɗa kai kuskure. An gane ko? Eh, wancan al'awamu Ibn Zubairi, wannan Az-Zabiri. Ina fata an gane wannan zadin, an gane, fataha ake mata. Sai na je na aure Abdurrahman bin Zabiri, amma wa ma ma'ahu illa mislu hudmati thawbi. Kaji kuru-kuru ta fada mala, tace amma fa babu wani abu da yake tare da shi, ina fata an gane ko, illa kamar ainihin gezar tufafi, ma'ana ba shi da ainihin wato wadataccen azzakarin da zai iya gamsar da ni. Shine abin da take nufi. An gane, azzakarinsa ya yi laushi ko innini ne, ɗan ƙanƙanin azzakari yake da shi. Kinaya ta a nan wajen, amma kowa ya gane. Wa ma ma'ahu, ba wani abu da yake tare da shi, wai na al'aurarsa take nufi, illa mislu hudubati thawbi, illa misalin gezar tufafi. Gezar tufafi dan Allah ba tana da laushi ba? To tana kamantawa ne da istirha'i, laushinsa, rashin ƙarfinsa, ba shi da ƙarfin da zai wadatar da ita, kamar lagwani ka iya fasara da haka. Da Allah ana ganewa. Faqala, sai annabi ya ce, a turidina an tarji'i ila Rifa'ata? Na fahimce ki, so kike ki koma wajen Rifa'atu, mijinta na farko kenan. To la, ba za ki koma ba. Wannan magana annabi ce. La, ba za ki koma ba hatta ta zuƙi usailatahu, sai kin ɗanɗani zumuwarsa. Wa ya zuƙa usailataki, shi ma sai ya ɗanɗani zumuwarki. Kinaya ce, sai ya yi jima'i da ke kawai. Duk rashin ƙarfin nan nasa, an gane, duk lagwanin nan nasa, sai ya samu dama, a samu dama dai wata ran a ce ya ɗaga. Bayan ya ɗaga ɗin, ya samu damar shigar da shi cikin farjinki, shi kenan kawai. Ba lallai sai ya yi inzali ban ji malamai. Inda ya ɗaga ya shigar da shi cikin farjinta, to daga rannan kuma idan ya sake ta, ya koma wajen Rifa'ata ɗin. Ai kuna gane karatu. Ana Aisha ta bar mu ƙaramin hadisin daga sayyida Aisha radiyallahu anha annaha qalat, ta ce, ja'at imra'atu Rifa'ata, matar Rifa'atu bin Samawalin ta zo, al-Qurazi, ai ma'ana min Bani Qurayza, ta shi ma dan Bani Qurayza ne, ba Yahude ne, musulunta yi. Dan Allah ana ganewa, dan bani dan ainihin wato wa huwa adul asharati allazina nazala fihim wa laqad wassalna lahum alqawla. Yana ɗaya daga cikin mutane guda 10 nan da Allah ya saukar da ayan nan ta wa laqad wassalna lahum alqawla. An gane, yana ɗaya daga ciki, Yahudawa ne, ba Yahude ne, da dan Bani Qurayza ne. Wa bara'atu, matarsa, samaha Maliku, Imamu Malik a ruwayarsa ya ambata mana sunanta, ya ce a cikin Muwadda, amma sai dai hadisin mursali ne, ya ce sunanta Tamimatu bintu Wahbin. Na fatan an gane wannan, kuma shi ya gurin jaye. Wasu sun ce Suhaimatu, na fatan an gane, wasu sun ce Umaymatu, amma dai Tamimatun ya furin jaye in ji malam. Ita ce ta zo ila Rasulullahi, wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallama, faqalat, ta ce, inni kuntu inda Rifa'ata, ni ina ƙarƙashin Rifa'a, mata ai matar Rifa'ata ce. Faɗan laƙani, sai ya sake ni, babbatta ɗalaƙi, ai ɗallaƙani salasan, ya sake ni saki uku, shine yayi min saki batti, shi ake cewa batti. Wa fi riwayatin, a wata riwaya ta Imamu Muslim cewa ta yi innaha kanat tahta Rifa'a. Ta karatun ya ƙara fitowa, yace ina ƙarƙashin Rifa'a, ai ma'ana ni matarsa ce. Faɗan laqaha, sai ya sake ta salasa tadaliqatin, saki uku. Wa ma'ana batta, ai ya yanke auren gaba ɗaya. Ka'ida idan aka ce an yi saki uku, shikenan babu aure. Lalle ta je ta aure wani, ba za a ce har abada ba, amma dai hatta tankiha zaujan ghaira, kamar yadda Allah ya faɗa. To shi yake magana anan. Tace fata zawwattu, naje na aure Abdurrahman ibn Zubairi, Abdurrahman dan Zabir, ba bin Zubair ba, bin Zabiri, dan Zabir, shi ma ba Yahude ne kuma ya musulunta. Na an gane da kyau ko? Eh, shi Abdurrahman din bin Zabir ɗin, babansa ba Yahude ne, shi ma ba Yahude ne, dan babansa qutila yahudiyan, an kashe shi yana ba Yahude, fi gazawati Bani Quraizata, A yaƙin Bani Quraiza, amma shi kuma ya zo ya musulunta, ɗansa kenan Abdurrahman. Amma Azzabiri ɗin baban nasa ba Yahude ne, a kuma yaƙin Bani Quraiza nan a katan duk yayyanka su aka yi saboda saba alƙawari da suka yi. Ina fata an gane ko. To da ƙarshe da aka gama yaƙin malam, suka yi saranda, suka ce su kawai sun sauka bisa hukuncin da ainihin wato Sa'ad bin Mu'azin yayi, ya ce na yi hukunci da yanyan kansu don hukuncin wanda ya zagi annabi kenan. Ga warware alƙawari da suka yi, ga kalmomi da suka faɗa ga annabi munana. Sun yi alƙawari da ba yaƙi tsakaninsu. An gane. To Huyayyin nan da na baku labari, baban Safiya, shi ya shiga ya fita, ya zuga su suka warware alƙawari. Annabi yana can ana yaƙin ainihin wato Handak, yaƙin Ahzab. An gane, ya zo ya zuga su, su ma su fito mana. Shine wa iz ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum, ja Allah. Ga magauta ta ciki, ga magauta ta waje, kuka girgiza, kuka ainihin atai, dole hankali ya tashi. Kana jin cewa ga kuma Bani Qurayza suna cikin garin Madina, za su faro iyalanku nan, kuma gashi su ma sun fi ƙarfinku, an yi rami. Malam, hankali ya tashi a wannan yaƙin. An gane, annabi ya aiki Sa'ad bin Mu'adh da shi da a ainihin wato a Zubair bin Awwam su je su tabbatar mara mutanen nan sun warware alƙawari kuwa. An gane, suna zuwa kuwa suka tabbatar, suka zazzagi sayyidina Rasulullah, suka ga mu bakakin magana, suka ce ai kuma annabi wai ba masu san shi ba, kai kaji, saboda kawai na yanke alƙawari. To shine dalilin da aka yanyanka su. Da za annabi ya ce in kun zo kar ku faɗa mun ƙuru-ƙuru in alƙawarin nasu ya warware, in sun warware alƙawarin, saboda gigita sahabbai za su ƙare yi, ku yi min wata kinaya dai. Sannan zuwa suka ce adalu wal qara sun warware alƙawari irin yadda adalu da ƙara suka warware. Sai annabi ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Shikenan ku Allah ya isa masa. To da aka gama yaƙin haddabi ne aka tafi aka je aka yake su, suka ƙi yadda su fito mala, suka shiga cikin garin suka ribe da aka wajen kwana 5, wajen kwana 7. To ƙarshe suka sauka bisa hukuncin Sa'ad dan Mu'az cewa duk abin da yanke hukunci, domin su shi ubangidansu ne, shine ya musu ainihin lamana suka zauna a cikin Madina. Ai ba 'yan Madina ba ne ba, ga yanzu babu su a Madina ba, duk an kore su, suna can Khaibar, suna can Sham, ai yanzu duk suna can ainihin Syria, ko ba shine Palestina ba, sababin koma su Palestina. Daga Khaibar din aka ƙara fatattakar su, an gane, ita ma tana can ƙasar Madina, aka ƙara fatattakar su suka koma can Sham, shine suka koma ainihin wato Palestina, suka samu waje suka zauna. To shine aka yanyanka su. To ina daga ciki wanda aka yanka. Ta ce wa ma ma'ahu illa mislu hudbati thawbi, arwa Imam Muslim. Sai ta ce wa innahu wallahi, na rantse da Allah, ma ma'ahu mislu illa mislu hudba, ai ta'ani wa innal ladhi ma'ahu, ai abin da yake tare da shi, ta'ani zakarahu, wai abin da yake tattare da shi na azzakari allazi jami'u bihi, kamar lagwani, shine kamar ainihin gezar tufafi. Gezar tufafi ba tana da lauyi ba, to shine kinaya, kinaya ta yi mala, kinaya ta yi fata ba sama. A wata ruwaya ya ƙara a cikin Sahihul Buhari, sai annabi ya murmushi kawai, ya fahimce ta. An gane, suka ce wai a ƙalan Nawawi, Imamun Nawawi, a wata ruwaya aka ce sai annabi ya yi dariya. To ka san dariya annabi dama, ko da ka ji an ce ma annabi ya yi dariya, ana nufin murmushi ne. Kakka rinka kawo dariya irin ta masawa, in ka kawo haka kai ma ashe mugu ne. Duk abin da aka raba ga annabi, ka rinka kawo mar abu mafi kima, mafi daraja. Kawai shi ne ga zance annabi ya yi dariya, shi ne ga ce oh, mu bai dai dariya ba. To kana nufin dariya irin ta masawa ne? Ai ba irin ta bace. Dariya annabi irin dariya ce normal mala, dariya ta ainihin duk wani mutum mai daraja mai kima irin ta yake, shine ake fasara da murmushi. Shikenan in ka ce murmushi, kaga ba dariya ce ta babbakawa ba, ta aga haƙora ya bayyana, duk ba irin ta bace murmushi. Sai sa wata ruwa aka ce fata basama, wata ruwa aka ce fadhika. Dan Allah ku rinka ganewa, Allah ya kara ganar da mu. Sai annabi ya yi murmushi. Imam Nawawi ya ce malamai suka ce me dalilin da yasa annabi ya yi murmushi? Mamaki yayi na bayyana wa matan nan da ta fito, don wannan kowa sai ya gane karatun nan. Wai ba ta yi kunya ba, ta bayyana abin da ana iya jin kunya a al'ada, amma ta fito guru-guru ta faɗa. Saboda me? Saboda burinta ta koma na farko. Na farko a shi ya fi gamsar da ita. Kaji matsalar auren bazawara kenan. Na fatan ana ganewa, duka rinka ɗan hangowa. Allah ka tsare. In ka aure ta in ba dace ba, an gane, bata dace ba da cewa kai ɗin nan wataƙila baka kai mijinta na farko ba, ta faru auren ka samu matsala. Dan abin da take so ko dai ka kai shi ko ka ɗara shi, amma sai baka kai shi ba, wallahi da wala bata sake ka ba, kaga an samu matsala. Na amma an budurwa ce fa, ita ta san harkan ma, sai aka ce lagwanin ne da shi, wallahi ba ta gane ba, sai dai ran da Allah ya kaddara kuka rabu. Ina fata an gane ko, ta je ta auri wani, ta kuma samu nutsuwa da gamsuwa, to diran ta ganka ita ce Allah isa. Billahi allazi, haka wani ya gaya mu.
Aka ta gaya wa wani bawan Allah, ta ce kaga wancan wallahi ya cuce ni, ni ban san harkar ba. Sai yana ta rabu da shi ta auri wani, ni da ta gaya ta ce Allah ya isa, ya cuce ta. Na ji kamala.
Yanzu ma da yake ya waye, ‘yan matan ma wasu suna gani.
To kaji ba ƴan matan ma kaji suna ganewa saboda wa iyazu billahi, Allah ya tsare, Allah ke yi.
An wa gurin malam wata yarinya ta ce, wai shi dama auren da daman haka ne dama. Da ɗan abu sai dai ishara. Haka bai.
Tunda yanzu ka san tunda an samu wayewa, matan kuma balagaggu ne, suna iya ganewa. Amma dai abin da ake nufi da dama dama ita ba lallai ta gane ba. Kamar da na ga mata wannan matar wallahi ta auro ni, ta ringa cewa kai Allah, duk sanar ta ga ita ce Allah ya isa. Faɗa wa wani bawan Allah take. Ta ce wallahi duk sanar ta gan shi saboda ya cuce ta, wai ya cuce ta. To annabi sai ya yi mamaki irin yadda ta fito ta yi bayanin nan ƙuru-ƙuru. Sai annabi ya ce la la tarji'ina ila rifa'ata, ba za ki koma wajen rifa'ata ba hatta ta zuƙi usailatahu. An gane ai usailata Abdurrahman bin Zabira ake nufi, waya zuƙa usailataki. An gane qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya ce kinayatun anil jima'i, ana kinaya ne sai yayi jima'i da ke. An kinaya ne, an kamanta jin daɗin jima'i ne da jin daɗin alawa, jin daɗin zumuwa, sai ya ɗanɗani zumuwar ki, ke ma kin ɗanɗani zumuwarsa, ana nufin sai yayi jima'i da ke, jima'in da zai ji daɗi ke ma ki ji daɗi. Amma malamai suka ce ba a shaɗanta inzali ba, ba lalle sai yayi inzali ba. Ko ya dai aka ce ainihin wai daidai da kan hashafa idan ya shiga shikenan malam ya ta ainihin aure in ya mutu a sannan sai ta yi koma wajen wancan mai gidan nata. Malam yake cewa akwai ayyuma wannan hadisi na ainihin Sayyida Aisha, malam muttafaqun alaihi, Imam Bukhari ya rawaito shi, Imam Muslim ma sun hada wajen rawaito shi. Akwai ayyuma 23 da suka rawaito wannan hadisin. Ga kaɗan daga fiqhun hadisin nan. Fiqhu na farko dai wanda Imam Tirmidhi ya fitan mana, da ya ce a'a mutum ne ya sake matarsa sake uku, wani ya aure ta, shi ma kuma ya sake ta kafin ya jima'i da ita. Kun ji mun ce ai ba ta koma ba ko? Wannan sakin da ya mata ba zai sa ta koma mijinta na farko ba sai ya yi jima'i da ita. Wa min ha daga fiqhun hadisin nan an gane bayanin ma tahillu bihil mutallaqa, an mana bayanin mace wacce aka saka saki uku ba zai halatta ta aure ba, dole sai na biyun nan mijin nan na biyu yayi jima'i da ita. An gaya mana in dai tana son ta samu halaccin komawa mijinta na farko sai na biyun nan yayi jima'i da ita. Fiqhu na uku, annahu yadullu ala anna wada az-zawj thani, cewa ashe wai wada'in nan na mijinta na biyu la yakunu muhallilan li irtija'a az-zawji lil mar'ati illa idza kana hala wata'ihi muntashiran zakarahu. Wai ashe sharadi na jima'in nan da yayi da matan nan sai in azzakarin ya miƙe, amma in har bai miƙe ba malam ba zai yiwu ba, domin ayan tan ka lura ya kwanta da ita din, amma cewa ta yi misalul huduba ai an gane kamar lagwani, dan haka bai samu damar ya tashi ba, sai aka ce ta je ta ci gaba haƙuri, lalle har sai ya tashi sai ya yi jima'i da ita. In dai ya tashi ya yi jima'i da ita ya samu ɗan nutsuwa, ta samu nutsuwa da shi, shikenan. Amma ba ana nufin kawai an gane yana nan bai taɓa zai jima'in amma kuma baya shiga, yana nan a matsayin lagwani, a baya halatta. Shine abin da malamai suka faɗa. Wa minha, daga fiqhin hadisin nan, annal jamhur, jamhurin malamai sun kafa hujja da cewa anna tagayyibal hashfa, boyuwar kan kaciyarsa kawai fi qubulha a gabanta kafin ya wadatar, in fi zalika akan haka min gairi inzalil mani, ba tare da yayi inzali ba. Amma nan Hassan al-Basri ya ce a shi kadai ne ya ce sai yayi inzali, dole sai yayi inzali. Nan ya sanya shi shine wai hakikatul usaila. Ai wai usaila nan da annabi ya ce ta dandana, ma'ana sai ya zubar da mani, ita ma sai ta zubar da mani. Su kuma malamai, jamhurin malamai suka ce a da zarar ainihin gabansa ya dan miƙe ya samu shiga gabanta shikenan ya dan samu nutsuwa, ai zai ji daɗi, ita ma shikenan ya wadatar. Shine fiqh na biyar da ainihin Imam al-Qurtubi ya ce wannan hadisi lallai yana nuna mana abin da annabi ya faɗa a samu dai ya ɗaga, ya samu ya shiga ya ɗan yi jima'i shikenan ya wadatar. Eh, ba lallai ne sai an samu mai ba, ba lallai ne sai an samu intishari na ainihin maniyi ba. Sannan fiqh na bakwai malam shine abin da Ibn Abdul Barr ya faɗa, ya ce annabi ya ce turidina an tarji'i ila rifa'a, sai ya ce dalilun, ashe dalili ne ala anna iradatal mar'a ar-rujua ila zawjiha la yadurru al-aqidu alaiha. Yace mace ta rinka burin ta koma wajen mijinta, wannan ba matsala.
Baya nuna ai cutarwa ga wanda ya kulla mata aure dan ta nuna tana son ta koma. An gane, ba za a ce kamar irin kamar muhallal ba ne, ba iri ba ne, ba iri ɗaya ba ne. Ta yi aure, daga baya kuma dai tana ta son ta koma wajen mai gidanta na farko, wannan ba za a ce aurenta ya lalace wannan ba. Ba za a ce kuma dan aura mata aure da wancan ba, ai a zuciyarta daman ta kulla niyyar ita tana ta son ta koma wajen wancan. Wannan ba shi da alaka da almuhallil wal muhallal lahu, inji ainihin wato babban malami ya ce ba shi daga ciki. Eh, shine Ibn Abdul Barri. Fiqhu na bakwai suka ce annahu istadalla bihi ala jawaz ruju'iha li zawjiha al-awwal, amma idza hasala al-jima'a min ath-thani. An gane, fiqhu na ƙarshe shine na bakwai. Lallai hadisin nan an kafa hujja da shi akan ya halatta ta koma mijinta na farko, amma fa sai na biyu in yayi jima'i da ita. Jama'a, ina fata an gane. Sai dai lakin na sha lakin sharadal Malikiyya, Malikawa sun kafa sharadi kuma sun ciro daga Usmana, wani kila an Usmana wa Zaid bin Sabit, Allah ya kuna fi zalika mukhada'atun min az-zawj ath-thani wala iradatu tahlilaha lil awwal. Wanda gaskiya ba kafa wai lalle kada ya zama yaudara ne, ta yi auren ne daman dan ta yaudarar ko kuma dan ta koma mijinta na farko. Sun ce lalle ya zamo da sharadi a zuciyarta, ba ta yi auren dan ta yaudar mijin na biyu ba ne. Shine da wannan sharadin, ba ta yi ba ne dan ta koma zuwa miji na farko. Idan ta sharɗanta haka, suka ce in an sharɗanta haka a kulla aure, aure ya lalace. Idan ba sharɗanta haka ba, fala, idan a zuciyarta ne. To dama in an sharɗanta yayin da za a kulla auren, kaga ai za mu yi, ya zo babun da za mu karanta kenan gobe. An gane, ya zama al-muhallil wal muhallal lahu. Amma idan a zuciyarta ta gudunce, gaskiya mafi yawan malamai sun ce ba matsala. Shine batun da aka yi na Ibn Abdul Barr a can da ya ce ai kaga annabi da ya ce da ita a turidina ko an tarji'i, kaga ai kuru-kuru annabi ya dan fahimce ta, kina da niyya da ki koma wajen Rifa'ati ne. Ashe wannan niyyar annabi ya ce kin yi kuskure ko ba haka ba ne? Kurin abin da ya kafa mata sharadi sai yayi jima'i da ke kawai, amma bai ce a to tun da kin kulla niyya daman so kike ki koma gidan mai gidanki, auren ma ba zai ki koma gidan mai gidanki ba. Ka jan faɗa ka. Sai sa Ibn Abdul Barr ya gano wannan karatun, ita kulle niyyarta a zuciyarta, ita fa auren nan bai mata ba, ko kuma ta yi ne kawai don ta je ta san da yadda za ta yi, an gane, ta gudu, ba matsala, wannan ba matsala. Amma idan ta kafa sharadi ne, an yi yarjejeniya ne, to shine haramun din da ita da mijin, ko wancan na farko ko kuma shi na biyun da za ta aura da wancan, ke fa da sharadi in kin je fa ki san yadda za a yi fa ki fito fa, na zan baki ma kuɗin sadakin da shauransu, ana ganewa da mai kaza da kaza da kaza, to wannan ne haramun ne. Ko kuma na biyun da suka sharadi ne, ni fa yanzu zan aure ka ne kaza kaza, wannan duk haramun ne a yayin ƙulla auren duk sai da a'a. Amma ita a karan kanta, an gane, ba mijinta ba, ba ruwanta da mijinta, ita a karan kanta ne ta kulla niyyar kawai ta bari ta je ta yi auren nan, ta dan samu ta dan lalubo ta dawo kuma wajen mijinta. Shine ai annabi ya gano ta da ya ce a turidina an tarji'i ila Rifa'ata, turidina, lalle ta kulla niyya, to wannan ba matsala. Dan kuna gane karatun ko? Kala Abu Isa, Abu Isa ya ce a wafil babi, haka ne a wannan babi an Ibn Umar, an karbo irin wannan hadisin daga Ibn Umar. Wani mutum ya zo ya yi tambaya irin wannan, an gane da kyau ko, wa Anas da Anas, sannan wa Rumaisa, da wata mace ma Rumaisa'u, banda ita wannan baiwa Allah, an samu wata mace ma mai suna Rumaisa'u awil Gumaisa'u ko kuma Gumaisa'u, ita ma irin wannan abin ya faru gare ta, an gane. Wa Abi Huraira, an rawaito irin wannan hadisin daga Abi Huraira, shine a nan malam da ya kawo mana su. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisi Aisha ta, hadisin nan na sayyida Aisha, hadisin hasanun sahihun. Baka ji ba muttafaqun alaihi ko? Ai ka ji ma Imam Bukhari sun da Imam Muslim sun hada rawaito shi. Wal amala ala hadha, aiki yana kan wannan hadisin inda ammata ahlul ilmi, a wajen mafi yawan malaman ilimi, min ashabin nabiyyi, tun daga sabon annabi, wa gairihim da waninsu. Ga karatun annar rajula, suna kan wannan cewa mutum idza dallaqa imra'atahu, idan ya saki matarsa salasan uku, fata zawwaja zawjan gairahu, ta je ta auri wani mutum daban, fadallaqaha, ya sake ta, qabla an yadkhula biha, kafin ya tare da ita, annaha la tahillu lizawjil awwal, in dai bai jima'i da ita ba. Shine kalmar qabla an yadkhula biha, kafin ya jima'i da ita, to ba ta halatta ta koma wajen na farko. Kuma na yi kawai da ta aure yana zuwa ya ta gayyaci rigingimu, kuma ta ƙiyarda ta yadda ya lalata da ita, wai ya jima'i da ita din, dan ba zan ce lalata ba, ya jima'i da ita din, ta yi ta ba fitaka, wannan duk shirme ne. Ta yi haƙura ta saduda, an gane, ya kwanta da ita, ya jima'i da ita, haka ake nufi. In dai ya jima'i da ita ko sau ɗaya ne, shikenan malam, ba sai yayi da yawa ba.
Idza lam yakun jama'a zawjul aw akharu, mutakar miji na biyun bai jima'i da ita ba, to baya halatta ta koma wajen mijinta na farko. Shine malamin ya ta kawo kuma saɓani maganganun malamai, tunda kaga an da ya kama maganganu to sai ya kawo. Shine da ƙarshe yake cewa ƙar ta bayyana din shi ma ya ce ya bayyana mimma zukira anna jumhurul ulama'i, ka san ba a rasa saɓani na malamai, ina fatan an gane ko. Yace mafi yawan malamai ala suna kan annal mudallaqata falafan, wacce aka saka saki uku, la tahillu li zawjiha al-awwali, ba ta halatta ga mijinta na farko illa ba'da nikahin sahihin, sai ta yi aure gangariya malam. Wai jami'u az-zawj Thani, sai miji na biyu ya kwanta da ita, wa in lam yunzil, ko da bai inzali ba. Akan sani haka ta sabanin, wasu sun kace sai yayi inzali, wasu kace ko bai inzali ba. Summa yudalliquha, sannan sai kuma ya sake ta din, fatan qadi iddataha, sannan iddata ta kare. Wa hadha huwa al-haqqul muwafiq, wannan ita ce magana ta gaskiya da ta dace li zahir hadisi Aisha, ga zahirin hadisin nan na Sayyida Aisha wanda yake wannan babin. Amma fa an karbo daga Sa'id ibn Musayyib, shine sabanin, babban malami ne. Min al-iktifa'i bil aqd al-mujarrad an al-jima'i, kaji ba kaga wannan jamhuru suna ana kan jamhuru. Sa'id ibn Musayyib ya ce a kurin ana kulla mata aure shikenan, ba ya tare ba. Kaga ana kulla aure in ta ga dama ma nan da kwana ɗaya kwana biyu ce ta saka. Shi a ra'ayin Sa'id ibn Musayyib, wannan ra'ayi ba ɗauka ba. Haka na an karbo daga Hassan al-Basri, shi kuma ya ce ya sharɗanta inzali, lalle sai an yi inzali, wai in yayi jima'in da ita ma sai ya kawo. Malam ya ce fa min ma la yultafatu ilaihi, duk wannan maganganun nasu bai kamata a saurare su ba, da nawa, da na Sa'id ibn al-Musayyib da na Hassan al-Basri, saboda me? Li mukhalafatihi ma sahha ar rasulillah, saboda duk ya sabawa. An gane, ga annabi ya ce kuru-kuru sai ya kwanta da ke, amma kuma a ce yau ga ra'ayi ya zo ya cewa kawai da an gulla aure, kaga ya saba wa wannan nassin hadisin gangariya. Kuma annabi kawai ya ce kawai ya kwanta da ke, da sai annabi ya faɗa kuru-kuru ya ce har sai kuma ya yi me, har sai ya yi inzali. Shi ma a nan wajen ba za a saurari maganar Hassan al-Basri ba. An gane? To Allah madaukakin sarki ya datar da mu. To sai wata mas'ala da malam ya kawo cewa ittafaqu, ko malamai sun haɗu ala annahu idza kana al-jima'u, idan jima'in fi nikahin fasidin, aure ne lalatacce fa, aure ne aka wanda bai halatta da ma ya auren ba, kuma aka ce a nan ne ya jima'in da ita, to lam yuhallil, shi ma wannan auren tunda lalatacce ne, ina fatan an gane, to ba zai halatta mata komawa miji na farko ba. Baka ji mun ce sai ta yi aure gangariya ba, ma'ana ita ta yi aure, auren da irin wata ila ba waliyi, aure ba waliyi ai babu shi, ko ba haka ba ne? Ai babu shi irin wannan, an gane, ba wanda ya san mata yi, kaga wannan fasidi ne. To da wannan auren sai ya halatta mata mijin farko? Aka ce a'a, sai aure gangariya a nan wajen. Shi ma a nan alhakam, wani babban malami, ya zo da shizuzi, sai ya ce ai wai ya wadatar da Allah, ana ganewa, eh ya zo da shizuzi malam. To na ga wata masala sai dai kawai ba sai mun faɗi ta ba. Eh shi ke mu bashi haka. Allah ya sa masa albarka abin da muka karanta. Allah ya datar da mu. Wata masala ce da ya tattauna ta a nan, wanda yake tana da kyau a faɗa, cewa wai ƴa mace tana da haƙƙin jima'i ko ɗa namiji ne yake da haƙƙin jima'i, shine abin da ya ta kawo a nan. Wasu suka ce a'a, ɗa namiji ne da yake da haƙƙin jima'i, sanda ya ga dama ya ce zai jima'i, wato ita ba ta da haƙƙin ta ce tana son ita ma ai jima'i ne ta kwanta, a kwanta da ita, shine mai haƙƙi. Ina fata an gane. Wasu suka ce a'a, kowa yana da haƙƙi. To shine da ƙarshe ya ɗauko magana alƙali Iyad, ya ce magana alƙali Iyal ta furin jaye. Ina fata an gane, mace tana da haƙƙin ta buƙaci jima'i, shi ma yana da haƙƙi, ba idan ta buƙata bai ce Allah baki da haƙƙi, mu aka ce na da ke sanda na ga dama zan jima'i da ke, ke baki da haƙƙi. Ina fata an gane, a haƙƙi ne da aka yi tarayya. Don sanin me ya ce? Hatta tazuqa usaila, hatta yuzika usaila take wa tuziki usailatahu. Da shi Imamu ainihin wato malam alƙali ya faɗa, shine Muhammad al-Tubi, ya ce a anna an kafatul ulama anna lil mar'ati haqqan fil jima'i, hadha huwa al-haqq. Mace tana da haƙƙi na jima'i da ita, ba rinka danna haƙƙin da ba ce a kai ne kawai sai sanda kake da buƙata, in ita tana da buƙata ka ce ba zan ba, ka ce ba za a yi ba, ba za ka ainihin wadatar da ita ba, ba za a gamsar da ita ba, in an magana ka rinka cewa kai kake da haƙƙi. Masu wannan ra'ayin ba su da ƙarfi. An gane, wanda suka ce a tana da haƙƙi, kana da haƙƙi, An gane, haƙƙi ne na tarayya, su suka furin jayi. Ita ce matsalar da ya rufe da ita, wanda gashi kuma na faɗa muku ita. Allah ya datar da mu. Ai kana son kai magana ko?
Idan aka yi aure, aka je saki, da dai ba wannan ba ne daban, an yi saki dai irin na sunna, an yi ɗaya an yi biyu. Sai kuma ta je ta yi aure, ta yi aure sai kuma ta sake dawowa gidan miji. Ya wannan saki?
An ce shawara ɗaya, gaskiya malaman fiqh haka ne sun ce. Na karanta wannan a fiqhun Malikiya, inda zai ƙara sakinta to kuma shikenan ta zama saki uku. Ba za a ce ta dawo fresh ba. Inda ya mata ɗaya biyu sai ta je ta aure, sai ta dawo wajensa, to in ya ƙara sakinta to ya zama uku kenan yanzu. Sai ta ƙara zuwa hatta tanki hazaujan gairahu. Gaskiya na gani wannan a fiqhun Malikiya abin da aka ce kenan. Sai dai zan ƙara duba masalar. Mu kuma faɗaɗa mu ji me malamai suka ce. Ina fata an gane, amma wannan shine fatawar da na fi sani a fiqhun Malikiya, abin da aka ce kenan. An gane, tana dawowa ɗin nan sai ka ƙara sakinta, to kar ka ɗauka kuma wani saki ne fresh, aure ne wai fresh. Kawai suka ce za a ce bi kenan, uku kenan, yanzu ta tafi a ta tanki a zaujin gaira. Malam na jinka.
Magana nan ta sanin basari ba
To.
To idan ba a yi jima'i cikakke an yi inzali ba sai ya zuba.
A to malam, yanzu mutum wani sa'in Allah yana ba shi lafiyar fa da zai jima'i, ya jima'i, ya jima'i, ya awa 2 awa 3 amma bai inzali ba. Ana samu ba. Ba lalura ba ce wallahi. Wallahi ba lalura ba ce. Kusan ita ce ma lafiyar, ita ce gamsuwar mala. Dan dai aka ce da ya kwanta da ya mace nan da nan zai inzali, ita wata ila bata gamsu ba. Ai malam wannan batun rarrauna ce. Ai a ce lalle sai ya yi inzali mala. Wallahi wani sai ya kwanta da mace so 10 bai inzali ba. To shikenan yanzu ba zai sake ta ba. Ba ta sako ba kenan. An gane malam, fatawar jamhurin malamai ta furin yayi. Dan yanzu in abin da ka faɗa ma lalura ita ce yana kwantawa ya inzali, wallahi ce ake je nema magani. Saboda bai samu gamsar da ita ba. Wannan shine ka'ida. To sannan kuma ka ce abin a duba ta ne malam. An gane, yanzu sai awa 1, awa 2, awa 3 malam bai inzali ba. Ina fata an gane. Shikenan kuma yana daga ta ya sake ta, sai a ce lallai sai inzali. Ai a bashi a matsayin amini annabi bai faɗa ba. Shine abin da jamhurin malamai suka ɗauka, tunda an ce shi kaɗai ne ya zo da wannan ra'ayi. Kaga shazi ne. Yawwa, ina fatan kana ganewa. To ina jin ka.
Zai zama ma shi da ba ma
Eh, me kace? Ka raba mun hankali, barin gama da malam. Me kace?
Da ce sai tunatar da mutane ta suwa da Ashura.
Gaskiya ne, ka kuma abin yana raina din. Ni ma ina niyya din Allah ya saka ma da alkhairi. Ina jin ka kai kuma.
Da zai yi wa shi da zai ba mai karin su.
To shikenan dai, su dai abin da malamai suka faɗa ya ɗaga azzakar. Ba kamar da tace ba da kamar baya ɗagawa ma. In dai ya ɗaga ya shiga farjin ta shikenan kawai malam. Ina fata an gane. To in Allah yadda ana sa ran in ya sake ta shikenan. To jama'a ka ban kada manta, lalle gobe tasuwa fa, gobe Laraba. Kuma a kula ayi tasuwa ayi Ashura shi yafi. Idan mutum bai ba kawai sai ya Ashura din, ba za a ci azumin sa bai ba. Ladancin da ake sa rai za a samu, za a samu. Tunda duk sunna ne. Amma dai kamala na azumin ainihin Ashura aka ce kai tasuwa tukun. Kuma gobe ne kun ga 9 ga wata. Sai Alhamis ayi Ashura, inda hali kai Juma'a. To wannan fa shine kamala ta ƙarshe. Malamai sun ce maratib ne. Ina fata an gane. Ashura kawai. An gane? A'a, ayi tasuwa sannan ayi Ashura. Sannan ayi tasuwa ayi Ashura, ayi 11 ga wata. Wannan shine kamala. Idan da hali kai haka, kana ɗagawa wata ila ka ɗora in zaka iya, Asabar ma ka yi, Lahadi shi kuma zaka ayyamul bidu kenan. An gane ko? 13 ga wata, 14 ga wata, 15 ga wata. Kar ku manta, babu wani wata da ya fi falala a azumi irin wannan wata. Afdalu siyami, an gane ko, ya ce ba'da Ramadana shahrullahi al-muharram. Mafi falalar azumi bayan azumin Ramadana wannan wata. Wannan watan malamai suka ce kamar inda Imam Nawawi ya faɗa, me isa annabi san jiya mun yi karatun a cikin ainihin Sahihu Muslim. Aisha ta ce annabi ba watan da ya fi yawan azumin sa sai Sha'ban. Aka ce to kuma an samu karo nan, annabi ya ce wannan ya fi falala, shahrullahi al-muharram ko can kuma Aisha ta ce ba watan da ya fi yawan yi sai Sha'ban. Imam Nawawi ya ba da amsa, sai ya ce abin da ya faru mai yiwa sai a ƙarshen rayuwar annabi aka gaya mar, Allah ya sanar da shi yanzu watan da ya fi falala a yi azumin sa shahrullahi al-muharram. Ƙarshen rayuwarsa ban mu ji annabi ya yawan yin azumin sa ba ne. Yace mai yiwa kuma annabi idan ainihin shahrullahi al-muharram ya kama yana samun wataƙila yana cikin tafiye-tafiye, sai yasa ba mu je azumin ba, ko kuma wataƙila ba shi da lafiya, sai yasa ba mu ji an rawaito mana ya azumin sa ba. Amma a maganance ina fata an gane, yanzu wani wata ne ya fi falala a yawaita yin azumi? Wannan wata.
Dan haka jama'a, kada a yi sakaci. An gane, a kula da yawan yin azumi a wannan wata mai alfarma. Allah ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu. Me kake cewa? Me ka faɗa ma da zaka? Me ka faɗa ma? Na baka amsa ko? Abin da ka faɗa ko? To madalla. Eh, to ina jin ka, me kace? Eh?
Wani bayan ya da akwai wata magana.
To shikenan. Allah ya sa mu dace. Allah ya jibanci lamarin mu, ina jin ka.
Akar makallahu, ga ɗan da aka haife shi, ya riga kafin a yi auren. An haife shi, to mutum cikin ƴaƴansa zai sa su in irin ya karɓa, ya ce ya karɓe shi. To abubuwan da gado ne kawai ba zai ba, duk wani abu na rayuwa shi zai miki gado ne kawai ba zai.
Malamai sun yi saɓani a nan mala. Ka gane ko? Sun ce zai iya yin ilhaƙinsa. Magana ce mai ƙarfi, duk malaman fiqh sun tattauna ta. In yi ilhaƙinsa kawai ya ce ɗansa ne, shikenan zai gado. Kaga ba wanda ya sani. Ya rufa wa kansa asiri, ya rufa wa ainihin wato ƴarsa asiri, wannan ɗansa asiri, ya rufa wa danginsa asiri. Shikenan magana ta shige, ba wanda ya sani. Ya ce ai ɗansa ne, shikenan shari'a ta yarda. Har magana gado duk zai yi mala. Ilhaƙi kenan, an gane, an samu wannan Abu Sufyana yayi. Sahabin Annabi ne, ina fata an gane, Mu'awiya kuma ya gamsu ya yadda, ya riskar da wannan ziyada din cikin danginsa. Da Allah ana ganewa, masala ce mai zaman kanta. Idan ko bai riskar da shi ba, yana nan a matsayin ɗan waje ne, kaga ba batun ainihin ɗa ne, ba batun ya gado. Ina fata an gane, kuma ba za a ba shi gado ba, tunda shi ma uban bai karɓa ba, bai ainihin yarda ba, kuma kowa ya sani. Da Allah ana ganewa, to babu hali a saka shi. Amma in ya ce ɗansa ne, babu wani, ko ma an san cewa hakan aka yi wajo ko ɗin ne, amma fa ya ce ɗansa ne shi, ya yarda. Malam, ko za ku ce ba ku yarda ba? An gane, dan yana kafa shaidu ya ce ɗana ne, shikenan kawai an gama. Allah ya sa mu dace. Allah ya datar da mu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Bayan ya musulunta ne fa, ko da kafin ya musulunta ne gaskiya ya yi ilhaƙin. An gane, saboda bayan ya musulunta ne ya yi ilhaƙin ta, sun yi ainihin samu wani wajo ko ne da ita kafin ya musulunta a jahiliya. A jahiliya ne da abin ya faru. Ina fata an gane, da ya musulunta sai ya riskar da shi ya ce ɗansa ne. Ina fata an gane, Mu'awiya kuma ya yadda da hakan, ya riskar da shi. Ina to dan wannan babi ne guda a babin fiqh na ilhaki, an gane, da malaman suka ce yayi, ya halatta mala. To ina ganin nema a bashi a riskar din zai fi, dan ya fassara gare ka, ko ba haka ba ne ko? Eh, kar ka je ka kunyata kanka, ka kunyata danginka, ai ta surutu, ai ta zagi. In ka rufa kanka asiri yayi yafi, ka rufa matar asiri yayi yafi a rayuwa mala. Da dan shi kansa.
Malam, sai kuma wannan a na mutum ya yi saki, saki uku har rabu. Shi yana sa su dawo shi da ita suka haɗa wancan shi ne auren bai sani tunda da za a ga sai shi ya takura
Ka bari gobe za mu yi karatu. Gobe za mu yi karatu. Sai mu je in Allah ga hidan shine babi na gaba. Fil muhill wal muhallali. Ka bari a ciki duk sai mu tattauna mu ji. Batun naka ya zo ko bai zo ba. Ko ba haka ba ne? Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.